Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 81. Wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi. Baban mama ta kira sunan shi tana lalubar hannunsa, da sauri ya riƙo ta. Na'am Fatima, sannu, kina jin ciwo? Idona ya yi jini ne? Ta tambaya. Ya ce bai yi jini ba Fatima, sannu. Misalin ƙarfe 9 na dare suka bar asibitin bayan sun ci abinci sama-sama daga kicin ɗin cikin asibitin. Suka yi bankwana da likita Omer bisa ga yarjejeniyar sake dawowa asibitin nan da kwanaki 4 masu zuwa, bayan ya haɗa su da magunguna tare da dokoki da sharuɗan da ya gindaya musu. Baki ɗayansu sun gaji, mama ta yi bacci a jikin babanta, Falmata kuwa tsokun da idanunta ke na damunta wanda yake ta zubar da hawaye, gaba ɗaya ba ta jin daɗin komai. Damuwarta ta tayar da hankalin Yusufa da yake amfani da kalmomin rarrashi iri-iri yana jera mata sannu har suka dawo gida. Kai tsaye zarce da mama ɗakin baccinsu, ya kwantar da ita, ya lallaɓa mata bargo tare da kunna wutar ɗumama ɗaki. Ya fito falo inda ya tarar da Falmata ta rufe fuskarta da hannu biyu. Ta jingina kanta da jikin kujerar da take. A sanye ya ƙaraso wajen, fuskarsa na nuna damuwa ƙarara. Zama ya kusa da ita, jikinsa na gogar nata, ya kai hannu a hankali ya sauke hannunta daga fuskar. Hawayen da idanun ke yi ya goge da hanki ɗin da ya zaro a aljihunsa. Fatima, yaya ne, ciwo ne har yanzu ko za mu koma wajen likita ne? Baban mama, nuna ciwo suke kamar za su fita, idanuna bai taɓa ciwo haka ba. Ba zan warke ba, kar ka yi asarar kuɗi da yawa. Lafiyar mama ya fi samun lafiyar ido na muhimmanci. Kayansa ya yi kan bakinta. Fatima, baki ji abin da dakta ya faɗi ba, za ki warke ko ba duka ba. Waye ya faɗin miki za ta zama asara domin na yi jinyar ki daga jakata? Ki yi ta'adda Allah shi sa a cimma nasara bisa ga neman lafiyar ki, kin ji ko? Shiru ta yi ita ganin zancen likitan da take soki burutsu ta idanunta za su fara gani. Bayan a iya saninta ba ta taɓa ganin hasken duniya ba. Muryarsa ta sake katse tunaninta. Ko ba ki so wata rana ki ga fuskar mijinki, ko ba ki so wata rana ki ga fuskar ɗiyarki, mama, tare da ɗiyar da za ki haifa nan gaba? Jinya sosa mata inda yake yi mata ƙaiƙayi, sai ta ɗago kanta. Ina so, amma na fi son na samu ɗa domin ya sadaukar da ɓargonsa ga mama ta warke kamar yadda likita ya faɗa. Sai ya shiru yana kallon ta da taimakon hasken da bai cika yawa ba ya hasko daga jikin ƙwan fitilar da ke ajiye saman teburin gabansu. Zancen da ya zo masa a bazata ya ratsa kwakwalwarsa a jirkitaccen yanayi. Sa tantancewa, ita ma shiru ta yi cike da fargaba kasassaɓar da ta yi kada dai ta yi masa laifi ko dai zantukanta ba su dace ba, ta yi masa tsaurin ido ko. Sauka hannunsa a cikin nata ya katse mata tunanin zucin da take yi. Fatima, mu tafi mu yi sallar isha'i, ki kwanta, dare ya yi. A sanye ta amsa da to. Har suka kwanta bacci babu wanda ya kuma magana. Kowanne a tsakaninsu yana tunanin wayar yana tunani. Wayarsa ce ta yi ƙara alamar shigowar kira, da azama ya ɗauka, ganin wacce ke kiransa ya sanya shi miƙewa a hankali ya nufi ƙofar ɗakin. Ya zo fita ya juya gami da kai kallonsa da ta yi lamo cikin bargo kamar mai bacci. Ajiyar zuciya ya sauke ransa cike da tunaninnika barkatai, ya fita gami da ja musu ƙofar. Falmata wacce duk motsinsa a kunnenta ta miƙe zaune gami da yaye bargon, cikin ranta san babu daɗi, gani take kamar ta ɓata masa rai da maganganun da tun da gashi Daga lokacin bai sake cewa da ita komai ba ko fushi ya yi. Tashin muryarsa da yake magana kamar a gabanta, kusantuwarta mai buɗaɗɗen kunne ya sa ta saurarawa, zagayayyar fuskarta na bayyana wani yanayi irin na wanda aka shammata lokacin da ta ji yana cewa, "Gimbiya, yaya kike yau masoyiya?" Ci gaba da cewa, "Lafiya lau nike, na yi kewarki." Yar dariyar nishaɗi ya yi kana ya ci gaba da cewa, "Wannan kalma kin ka faɗe ta, ni kuwa gurina ba haka ba ne, duk wani bigiran da babu ke cikinsa a wajena rarrage ne. Babu komai a nan sai matsanancin sanyi tafe da tarin nauyi da wahalhalu bisa kaina." Murmushi ya mai sauti. Ya ce, "A gida nake ga wurin aiki na kuma mai muƙamin mejo, nan kuwa ai ban wuce matsayin bawa da ke hidima ga wasu rayukan ba." Gigi cewa ya kishingiɗa yana mai ci gaba da saurarenta. "Ba domin yanayin da ba shi wa na taho da ke ba, kin sani ban iya tafiya ga nisan duniya ba tare da ke gefe na ba Maimunatu. Ke ai sashi ce a cikin jikina," yake faɗa mata. Falmata da ke sauraron sa sai ta koma ta kwanta tare da lulluɓuwa ta cure jikinta waje ɗaya gabarin sauraron zantukan shi. Zuciyarta ke wani irin bugu da yake tafe da lar tashin hankali. Suna wacce aka kira da Maimunatu tare da irin kalmomi masu daraja da aka mallaka mata sun gabtare tare da ruguza duk wani ɗan guntun tunanin banza da ta fara yi. To na banza mana, tunda 'yar kulawar da yake bata ya sa ta hasashen hawa wani matsayi da bata kai shi ba a wajen shi, ashe ita ɗin ba kowa ba ce face tarin nauyi da wahalhalu kamar yadda ya faɗa. Hawaye masu ɗumi suka gangaro daga idanunta suna ɗiga bisa hular sanyin kan mama. A can Maiduguri kuwa tun ranar da Dr. Hamza ya gargaɗi ya kaka akan kada ya sake ganin fuskarta ba ta sake bari sun haɗu ba. Ko muryarsa da ta ji ya yi sallama da shi bai cika shigowa ma sashen nasu ba, da sauri za ta nemi wajen ɓuya. Duk cewa tun daga ranar duk lokacin da ya buƙaci abinci daga Rahima ita take girka masa, sai ita kuma Rahima ta kai masa. Yau Asabar ya shigo gidan da safe misalin ƙarfe 9, shirye yake tsaf cikin shirin sa na zuwa ɗaurin auren ƙanin abokin shi. Yana yin salama ya kaka da take goge falon bayan ta gama sharewa ta saurin ajiye mofa ta tsallaka da ɗan gudu ta shige ɗaki ta rufo ƙofa. Hajja da take zaune a gefe tana karin kumallo ta rari bayan ta ta zuciyar ido kafin ta taɓa baki. "Ni Hauwa'u na ga abin da ya fi ƙarfi na, ke kenan kullum a tsalle-tsalle da guje-guje kamar wata tinkiya da take rawar turki. Allah ya kyauta." Washe baki ta yi tana dariya lokacin da Dr. Hamza ya shigo ta ce, "A'a, ka ga manya ɗiban farko babban likita." Fuskarsa ɗauke da murmushi suka gaisa ba tare da ya zauna ba ya ce, "A ina Rahima? Yanzu ta hau sama, a kira ta ne?" Ya ce, "A ake zaman ki Hajja, idan dai ta fito a ce ta min girki kafin dawowa ta ta kai min ɗaki na." "To babu laifi, zan faɗa mata, na gode Hajja," ya faɗa. Ya juya da nufin fita idanunsa suka sauka kan hoton mama. Da tun ranar da ya fara ganin hoton yake son tambayar Rahima ‘yar waye. Kwarai hoton yarinyar yake fuskar hankalin shi. Don haka ya dawo da baya yana tambayar Hajja, "Hajja, wannan ‘yar waye haka aka samu kyakkyawa?" Da dariya Hajja ta amsa masa, "'Yar wajen Fatima ce. Mama sunanta ai sun ma yi tafiya a can Amurka ita da iyayen nata." Fatima ya maimaita, "Wace Fatima Hajja?" "Ƙanwar wannan yarinyar ya kaka take kowa." Ya ce oke ya amsa yana barin wajen ba domin ya gane wacce ake nufi ba kai tsaye sai don kiran sunan ya kaka da Hajja ta yi. Ƙarfe 2 na rana suka shirya tafiya gidan Amne su uku, Rahima, ya kaka da kuma Hajja da ita ma ta ce za ta je. Shatara daidaita da Rahima ta ɗaukar musu wanda ya tokare daga bakin hanya ya ƙi gangarawa kwarin unguwar, a cewarsa gargadar cikin unguwar zai ɓata masa mashin.
Don haka dolen su suka sauka. Rahima tana ta mitar wahalar tafiyar da za su yi a ƙafa kafin har su isa gidan. Da wani tasowar sabon yanayi a zuciyar Yakaka take bin unguwar da kallo, unguwar da ta zama tushe na hargitsewar rayuwarta da bata tsinci komai a ciki ba illa wahalhalu da tarin abubuwan ƙi. Unguwar da suka sha gwagwarmaya a ciki ita da ƙanwarta da ƙawarta ya gana, ko ina ya gana take a halin yanzu. Wataƙila ita rayuwa ta yi mata kyau, ta yi aure, ta fara ginin rayuwar 'ya'yanta. Tunaninta ya katse lokacin da Rahima take cewa su gangara, tana bin layin tana tuno haɗuwarsu da Dr. Hamza a bakin layin. Ana ruwan sama, taimakon da ya yi mata ranar da domin shi ba da tuni ta faɗa babbar kwatar ta ji mummunan ciwo kuma ta rasa ranta. Allah sarki ya yi dakta, ta furta hakan tana ƙasar ranta lokacin da suke miƙawa cikin layin. Daga nesa ta fara jiyo hargowarsa, muryarsa a sama yana rantse-rantse. Domin ta tabbatar da shi ɗin ne ta saurin ɗaga idonta ta ɗora a kan shi. Shi da wata mata da kallo guda ta yi mata ta gane yanayinta na matan banza. Da sauri ta ɗauke kai tana jawo hijabinta gaba kaɗan, zuciyarta cike da fatan Allah ya rufe masa ido ya wuce bai ganta ba, bari ya gane ta. Cikin rashin sa'a hasken da take da shi ya riga ya ɗau hankalinsa kasancewarsa kawali. Idanunsa koyaushe akan wankakkiyar mace yake, babu ruwansa da matsayinta na matar aure ko akasinta. Sun ƙaraso gab da juna ya ja ya tsaya kafin ya ɗau salatin da ja ta ƙara mishi. Sauri ya zagaya ta sashinta ya dogare yana kallon fuskarta da ta ƙi yadda sa da ido. Dariya ya kwashe da ita yana tafa hannuwansa alamun mamaki. Ya ce, a haye na yi ke duniya mai abin mamaki. Yanzu duniya da gaskiya ya kya ga ɗan liti ki ɗauke idonki ki kawar da kai. Lalle ya cikin zama kaza ci ki goge bakinki. Ko da yake ai komai kika yi ba mamaki tunda baki da shayin kowa. Ya kaka ta sa ci kallon Hajja wacce ta yi sakare tana bin ɗan liti da kallon banza. Ɗan liti a kake ras na keks ya yi fari da ido kafin ya ɗora da ke kuma fa. Ya na ganki haka da bargo yaro yaro kina yawo. Kadda ya ki ce min kin yi ƙarkon kifi. Kin fito daga ruwa kin faɗa wuta. Yo ai kuwa da kin jibga asara a duniyar nan yaks. A cewar mace hamshakiya kamar ke kina yawo a kudindine cikin hirami. Yake ko hijabi ko jallabiya ni ban ma riƙe sunan shi ba. Ubanka na ce ubanka yake shashasha wofin banza yau ga ɗa ya zama lalatacce bayan an kashe ragon suna. To Allah ya shirye ka ke ya kaka wuce mu je. Hajja ta furta hakan tana wuce tare da yi wa ɗan liti da kuwa da hannuwanta duk biyun ta ƙarasa zancen da fuskar hannun ya kaka. Buɗe baki ɗan liti da mamaki, ke tsohuwa ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni na ce da za ki zo shiga cikin magana ta ba da ke nake ba. Yau Allah na tuba ke a zamaninki waye ya san irin tsiyar da kika shuka a rawar banjo da kiɗan gurmi daga ke sai ɗan kamfai. Ko da yake wannan baƙin naki uwa shuni ba wani tasiri kika yi ba ko a wajen su garbati mai kalangu. Na rantse kin ci darajar yaran ni na falle tsohuwa da mari ba zai ja wani abu ba a wajena. Tsaki Hajja ta yi suna barin wajen. Allah ya shirye ka zindiki, shi ma ya rama hararar da ta yi masa. Waye yake ta taki tsohuwar guzuma, ya samu lokaci ki leƙo akwai labarai da hanyoyin arziki masu tarin yawa. Na manta na faɗa miki uwar ɗakin ki fa ba ta da lafiya. Bai karasa zancen ba ya shiru ganin sun yi nisa ya ce jimin tsohuwar nan za ta yaɓa magana wai ni ne zindiki. Tsohonki ne dai zindiƙin aikin banza. Ya juya ya ci gaba da tafiya yana karairaya. Ta yan nan za mu dakata sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bis salam mu kwana lafiya.